Salamu alaikum. Sunana Iliya Mai Tukuban Tsire. A cikin shirin Kwana 90 muna gabatar muku da Abu B Motors Nigeria Limited da kuma YAM Worldwide Ventures.
Kamfanin da ke samar muku nagartattun manyan motoci.
Kamar irin su Hoho Truck da kuma Marsandi, Def 95, Iveco, treloli ko kuma tifa na ɗaukar yashi. Za ku iya sayan kai ko kuma bodi.
Suna da motoci nau'ikan fuel tanker, CLG tanker
Water tanker, LLP tanker, da sauran makamantansu. Muna da motoci irin su Caterpillar, excavators, grader, loader, Sparco domin kamfanonin gine-gine. Muna karɓar kwangilar aikin gina hanyoyi ko kuma gine-gine manya da ƙanana. Idan kuma kuna buƙatar wasu kaya na musamman, za ku iya ba mu supply na duk irin kayan da kuke buƙata daga kowace ƙasa zuwa gida Najeriya. Kayan ku za su iso cikin aminci har inda kuke. A ɓangare ɗaya kuma mun samar muku da kayan gyara, wato spare part, duka dai domin biyan buƙatunku. Adireshin muna nan number 3A, gida mai kallon Federal Secretariat ko gidan Gano Dalar Gaida, Katsina Road, Kanon Dabo. YAM Worldwide Ventures na nan Na'iba Flyover, duka dai a Kanon Dabo, ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya. A shirye muke domin biyan buƙatunku.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiya, wasiya, wasiya.
Kin ga, kin manta waccan shekarar zakka fa aka raba, aka ce ya bani nawa, haka ya hana ni, ya haɗa da nasu ya riƙe, sai tashin zance.
Matsalata da kai baki ɗaya abu baya wucewa a wurinka. Don wancan lokacin ya maka haka, ba lallai wannan lokacin ya maka irin wancan ba.
Wa? Me yasa?
Na ga wannan ai abu ne na gado.
An faɗa miki mai hali yana fasa halinsa ne? Da zarar ya samu dama handamewa zai yi wallahi. Kin ga matarsa ce fa kawai mutum ne kirki.
Ikon Allah, yau kuma da kanka kake yaban Anti Zara.
Eh mana, kin ga da na ɗauki motar nan na kai wa yaya Hafiz, ke kin ga irin murnar da take yi kuwa da ta ga motar? Ke ko lokacin da na kawo mota nan gida, wallahi da na tuna abin nan sai da na ji wani iri.
Ka manta ni yar gidan malamai ce?
To ita yar jahilai ce?
A'a, ni ban ce haka ba, kawai dai na san ita bi ta zaizai ce.
Kin ga babu wani bi ta zaizai, ita mace ce mai son wa mijinta biyayya a kowane irin hali.
Kaga wannan ko ai ba so bane ba. Ni lahirar ka nake duba maka. So nake mu gudu tare mu tsira tare.
To shikenan, faɗa min me laifi na.
Ban taɓa ganin inda aka fara amfani da kayan gado ba tun kafin a raba, sai a wajen ku.
Kin ga dakata, za ki fara wannan surutan naki ko?
Ai ba surutu bane, gaskiya na faɗa.
To ni ba na so.
Ina kuma za ka je?
Inda kika aike ni.
Ya huci zuciyarka.
Idan abin ya kankama zan sanar da ke.
To aini na yi gwari. Idan fa yaya Saddiqa ta kira Mabaruka za ta ƙaryata duk abin da na faɗa mata, tun da ban faɗa mata irin planning ɗin da na shirya ba.
Halo, Mabaruka.
Dalin, kana ina haka?
Yaya Saddiqa ta kira ki?
Yanzu na kunna wayar.
Yawwa, ki kashe wayarki.
Na kashe waya kuma kamar yaya?
Ko da baki kashe ba, idan ta kira kar ki ɗauka.
Ban gane ba, me yasa?
Zan zo an jima kaɗan, zan miki bayani idan na ƙarasa.
Me yake faruwa ne? Ni fa har ka fara tsorata ni.
Kada ki damu, ga nan zuwa. Wani abokina an kai shi asibiti ba lafiya. Ni ba sani ba. Mu je in mai da ke gida, ni in je asibiti.
Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.
Ya ƙarin haƙuri kuma?
Haƙuri alhamdulillah.
Allah ya yi wa mai gida rahama. Allah ya sa ya huta.
Amin ya rabbil alamin.
Hajiya, kamar yadda jiya na kira ki a waya, Hafizu ya kira ni akan cewa na je na nuna masa duk wani ƙaddarorin da mai gida ya bari.
A'a, to sarkin gida. Ai ga kamata ka je dai ka nuna masa ko?
Tun da safe ya kira ni, yanzu haka yana can yana jira na.
Me yasa zaka ajiye shi yana jiran ka? Ai abin da ya kamata shi ya kamata ai.
To amma Hajiya, kina ganin ba wani matsala?
Matsala? Ba wata matsala. Su ɗin fa 'yan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Amma Hajiya, ba ki ganin abin kamar yayi wuri da yawa?
Haka ne yayi wuri, to amma ya zan yi? Jiya ma da ya zo ya ce in tattara masa takardun gida gaba ɗaya. Ƙawata ta ɗauko na bashi ya tafi da su.
Amma ni gani nake kamar da a bar shi a ɗan kwana biyu zai fi.
To, ina ga so suke sa haɗa kayan kafin a zo a yi rabon gado. Yaya Hafiz ya sa ni na haɗa masa kayan mai gidan gaba ɗaya, suna can sama cikin akwati.
Kayan sawa kuma?
To kuma shi ma Sadi ya ce zai zo ya kwashe takalmansa duka.
Ikon Allah. Har ma an fara rabon gado kenan.
Sun zo sun tattara kaya da duka takalman. To ka gani duk a ƙoƙarin rabon gado ne suke yi.
Amma gaskiya ban taɓa ganin irin wannan lamarin ba.
Har motoci fa sun zo duka sun tafi da su.
To amma sun tafi da su zuwa ina?
To ya za a yi? Su suka sani.
Ikon Allah. Amma Hajiya, gaskiya da baki ba su ba.
Me yasa zan hana su?
To ai gani nayi ba su kaɗai ne suke da haƙƙi ba, da ke da Binta ma kuna da haƙƙi akan gadonsa.
Sarkin gida, dukiya a bar banza ce. Fata na Ubangiji Allah ya wa Nurain rahama.
Ya kai kuma haske zuwa kabarinsa.
To, Allah ya masa rahama. A yanzu ma kin ga shine yake kira na.
Kai sauri ka je mana, kar ka aje su suna jiran ka.
To ba matsala Hajiya, ni zan koma.
Insha Allahu, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, Ruma Sa'u. Yau ke ce a gari?
Ni ɗazun nan muka dawo.
Sannun ku da dawowa.
Ina wuni mun?
Lafiya lau Ruma Sa'u.
Lafiya.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ki zauna kan kujera mana Ruma.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa ya huta.
Amin Ruma Sa'u. Jiya muke ma hirarki da Binta take ce mun yau za ku dawo.
Wallahi ɗazu-ɗazun nan muka dawo. Ba gajiya. Gashi wannan saƙo ne kuka aka ce in kawo miki da wasu dai abubuwa.
To, ikon Allah. To, na gode sosai wallahi, masha Allah. Bismillah.
Na ce Binta tana ciki kuwa?
Sun fita da yayan Muktar ba da jima wannan ba. Amma insha Allah ba za su daɗe ba za su dawo.
To Allah ya dawo da su lafiya.
Amin.
Anya ko waɗannan ba hawa kan dukiyar nan za su yi ba? Ya dace na nuna musu ƙadarorin da Nuruddin ya bari kuwa? Tunda ta bayar da umarni na nuna masa komai, ai ba ni da wani zaɓi. Kai, Allah dai ya kyauta.
Tabbas yana da akawun a bankinmu.
Dan Allah, yanzu ya kake ganin za a yi? Ni burina a san yadda za a yi a samu a ciro kuɗaɗen nan.
Kun ce kun duba dukkan cikin wayar tasa ba ku ga akawun number ba.
Gaskiya dai duk mun duba babu. Sai dai idan da wani suna kuma da ban yi saving number.
Da yawan mutane suna saving ɗin akawun ɗinsu da sunan wani saboda dalili na tsaro.
To yanzu ya kake ganin za mu yi mu gano yadda za mu samu number tasa? Kai kaga kana da experience a kai.
Abin da zai fi sauƙi, ku fara samun account number.
A'a, ta wace hanya kenan?
Ta hanyar sake duba lambobin da suke cikin wayar ɗaya bayan ɗaya.
Mun ce maka mun bincika ɗaya bayan ɗaya ba mu samu ba, mun kasa gani.
Kamar fa ba ku fahimci abin da nake nufi ba. Sunayen da ke cikin lambar wayar za ku sake dubawa. Ba maki da sunan wani abu ya saving ɗin account number.
To yaya za mu bincika mu gane lambar account ɗin?
Zan rubuta muku farkon number account ɗin bankin namu da kuma ƙarshe, saving da kuma current.
To ba damuwa.
To mun gode. Don Allah kai mana ƙoƙari.
Yanzu kenan idan mun samu sai mu zo banki mu kawo maka ko?
A'a, ba sai kun zo ba. Kun san wannan abin abu ne mai haɗari. Shi yasa da kuka yi min waya na ce muku mu haɗu a nan.
To ko dai ka tsorata ne?
Wani sa'in tsoro ma abin so ne, saboda shi ne zai tsallakar da kai faɗawa cikin haɗari. A ina zan rubuta muku?
Ai ni bari ma in baka wayata sai ka samu saboda gudun matsala.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi. Kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da
Kwastomomi na su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Hakika babu abin da ya kai lokaci muhimmanci a rayuwarmu, kuma aikata komai akan lokaci shine ginshiƙin amfanuwa da shi. Cibiyar Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta samu ƙorafe-ƙorafe na cewa marasa lafiya da dama, kashi 80% da suke karɓar magunguna, sun ce sun sha basu warke ba. Rashin shan magani akan lokaci shine kaso 90 cikin 100 da yake jawo aukuwar hakan. To albishirinku, cibiyar mu ta Al'afiya ta yi nazari, mun gane cewa wasu yanayin aiki ne yake sawa ba sa sabawa da lokacin shan magani. Hakan ne yasa muka kawo muku sabon tsarin da za mu ɗora ku akan magani. Kuma in dai an bi wannan ka'idar, za a samu waraka da izinin Allah. Musamman masu fama da cutar HIV, mun tanadar musu sahihi kuma ingantaccen magani. Masu matsalar sikila wanda yake jawowa wasu ana kashe musu kuɗaɗe masu yawa, ita ma cibiyar mu ta Al'afiya and Islamic Herbal Medicine ta samo musu ingantaccen maganin. Ba mu bar masu ciwon hanta, hawan jini, basir, sanyi, olsa, sihiri ko sammu ba. Masu matsalar aljanu su ma mun tanadar musu maganin da za su sha su warke da izinin Allah.
Mata mu ne a dangane, mata mu ne sinadarin kowane gida, kuma mu ne fitilar cikin gida. Amma ba ma cika sunanmu sai mun zama masu kulawa da lafiyarmu tare da gyaran jiki. Musamman idan muna tare da cibiyar Al'afiya, cibiyar da babu kamar ta wajen magance matsaloli, cututtuka da dama kamar ciwon sanyi, infection, sinadarin gyara da zubewar gashi, magungunan gyaran jiki, duk domin amsa sunanmu na mata. Saboda kulawa da zamantakewarmu na gyaran aure. Cibiyar mu ta Al'afiya muna tura sakonnin magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Za a same mu a jihar Kano, inda yake kallon masallacin Juma'a, saman bene, shago mai namba 6.
Ɗorayi Tiranti,
Cibiyar Al'afiya a koda yaushe a shirye muke domin taimakawa al'umma da ingantattun magungunan da za su samu waraka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar kamfanin Dar Ashifa Habal, wacce take bincike da gano cututtuka na zamani da kuma wanda yake kusan ake gadon su daga kakanni. Alhamdulillahi, muna ɗauke da nau'ikan magunguna da dama wanda ya shafi sanyi na infection, sanyi na gonorrhea, sanyi na rheumatism da arthritis da kuma uric acid. Sannan akwai magani na ulcer. Ulcer kala-kala ce. Akwai ulcer mai kumbura ciki, akwai ulcer mai sa zafin ƙirji, sannan akwai mu ɗauke da magani na typhoid da malaria. Typhoid da malaria ciwo ne wanda musamman mu dai a nan nahiyar Afirka babu ciwon da ya addaba al'umma kamar shi. Bayan haka muna ɗauke da sauran magungunan cututtuka da dama wanda ya shafi kamar ciwo na asma. Asma ciwo ne da ya shafi sarƙewar numfashi da wanda ya shafi pneumonia. Bayan wannan muna ɗauke da maganin da ke tafiya da ƙwaƙwalwar mutane, wato shine ciwon kidney and liver. Kidney and liver suna tafiya tare, magungunan suna kamanceceniya da juna. Sannan akwai mu ɗauke da magani na ƙarfin maza. Ƙarfin maza akwai hanyoyin da ake samun rauni a kansu, amma in ka zo kamfanin cibiyar mu insha Allahu za ka samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan, ƙarin mahaifa. Ƙarin mahaifa shine wanda Bature ke kiran shi fibroid. Fibroid insha Allahu in dai ba ya kai mataki na ƙololuwa na ƙarshe ba, in Allah ya in ka zo aka ɗora ka akan magani, Zai fasa shi insha Allahu. Mutuƙar ka halarci cibiyar mu ta Dar Ashifa Habal, za a samu waraka kuma za mu ɗora ka akan magani da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
Dar Ashifa Herbal Medicine Santar da ce fice ɓangare na bayar da maganin cuta.
Wai me yasa kake sa da kanka damuwa ne?
To wai ba dole da abin ya dame ni ba. A cikin motar Nuraini na ga Hafizu, wa ba shi dama?
To ai ta dan uwansa ce.
Dan dan uwansa ne shikenan sai a fara hawan motocin ba tare da an yi rabon gado ba. Wallahi ba za ta yiwu ba a fara waƙa shada da dukiyar iyata ba.
Mai gida, yarka?
Imana, ƙarya nake yi ko ba yata ba ce?
A'a, ni ban ce ka yi ƙarya ba, amma ina mamakin yadda kake kulawa da rayuwar Binta shine kawai abin yake bani mamaki.
Ai ya zama dole in kula da ita saboda na lura cewa rayuwarta tana dab ta faɗa cikin garari.
Rayuwarta ke cikin gadari ko kuma dukiyarta ke cikin gadari? Cabɗija. Ikon Allah.
Duk da wallahi duk da.
Cabɗija.
Zan fita.
Yawwa, to, ina muka tuni.
Tunin me?
Kai magana yarinyar nan Sumayya mana.
Eh, kin tuna min, kuma ita ma mun magana da ita. Ta ce sai magana da lauyarta kuma zai maganta mata wannan matsalar.
Kai, ni a gani na malam, lauyan nan ba abin da zai iya yi.
To ni me zan iya yi?
Da da hali da ka je ka samu wan mijinta.
Amadu?
Eh.
Na je na ce masa me? Ai duk wanda ya nisa baya jin kira. Sun riga sun yi cinye dukiyar marayu. Na je na ce musu abin da suke ba kyau?
Malam, yarinyar nan fa a ta gidan da take zaune suna son su ƙwace. Ya suke so ta yi da rayuwarta?
To ba zan ƙi taki ba. Yanzu in na fita zan fara biya ta ofishinsa sai mu yi magana. Insha Allah.
To Allah ya kiyaye.
Na gode. Amin.
Allah ya tsare.
Amin amin, sai na dawo.
Wasiya, wasiya, wasiya. Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da sun san wasa ake?
Eh.
Maman ku tana ciki?
Eh, tana ciki.
To je ka ce ana magana da ita. Maza.
Ta.
Maza. A'a, bal ake yi? To dan mu mu ne ma. Eh, ta gudu, to ta gudu. Eh, to ya isa, ya isa, to je kai. Maza. To ci gaba, ci gaba dai. Ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mama, wani mutum ne wai yana neman ki.
Wani mutum yana nema na?
Eh.
Wane ne?
Ni ma bai gaya mun sunan shi.
To Bello, ka je ka ce masa na nan zuwa.
To. Wai tana zuwa.
To shikenan.
Wasiyar rayuwata za ta bayyana manufata.
Wasiya, wasiya, wasiya.
Sannu da fitowa.
Sannu.
Yauwa sannu. Ya gida, ya yara?
Wallahi alhamdulillah, aiki.
Wa aiki alhamdulillah. Madalla. Na san baki san ni ba ko? To sunana Alhaji Hamisu. Ni ma na san ki ne sanadiyar wucewa da ke ta gaban ofis ɗina in za ki kai yara makaranta, musamman lokacin da ba ku samu abin hawa da wuri ba. So na ji ma na son samu lokaci mu zo mu tattauna magana mai muhimmanci.
Ya dace in gaggauta ɗaukan mataki tun kafin aiwatar da dukiyar Binta. To amma idan ta dawo gidana, ta yaya za a yi dukiyar Binta ta dawo hannuna da wannan azzaluman mutanen 'yan uwan nan nata? Na san cewa idan an tashi rabon gado, kashin ɗaya cikin biyu su ne rabon Binta.
Ai kuwa ƙananan kuɗi Binta za ta samu ba.
Idan kuwa na ci nasara Binta ta dawo gidana, kaga ta haka za a bani dukiyarta ta dawo hannuna. To kaga ya kamata in nemi Hafizu in ji dalilin da ya sa ya fara hawa motar Nuraini tun kafin a yi rabon gado.
Yawwa, a'a, karatu ake ta yi. Sannu ɗiya albarka. Ga lemo da ruwa ki sha, kin ji?
To Momi,
Kafin ƙarasa abinci.
To na gode sosai.
Na ba godiya. Allah ya albarka.
Amin amin.
Wa alaikum salam. A'a. Ga fa mutanen sun dawo. Sannun ku da zuwa. Ƙawayen arziki.
Ɗazun nan na dawo, Momi ta ce min ba kwana.
Ni kuma kuɗi ne babu a wayata.
Wai me ya faru ne duk na ganka wani iri?
Wallahi waya aka yi min. Abokina ne bai jin daɗi, har ma an kai shi emergency.
Subhanallahi, me ya same shi?
Wallahi kawai faɗuwa yi.
To, Allah ya bashi lafiya.
Amin amin. Yanzu ma daga nan asibitin zan je.
Ba za ka tsaya ka ci abinci ba?
Na ƙoshi, na ci abinci.
Ɗazu na kira Mabaruka.
Kin kira ta?
Eh.
Wasiyar rayuwata.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado, amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, ƙanƙancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon ƙoda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar sammu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha a warke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan, ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsa da zan iya bayarwa.
To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar hakan su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Za ta bayyana manufata. Wasiya, wasiya, wasiya.